Ɗan adam yana son wani abu da zai riƙa motivating ɗin shi. Babban abin da zai riƙa motivating ɗin ɗan adam shine ƙila ka same shi, ƙila ka samu ɗan adam akwai wani abu wanda zai samu a nan duniya. Kai kana nuna mai can ne, ba wani abin da yake gani a kusa, to sai ka bai a hankali. Sannan Allah ta'ala ce wa shawirhum fil amri. Idan wani al'amari kafin ka yanke, shugabanni ku riƙa shawara. To kun ga inda meeting ne. Wannan yana nuna duk wata ƙungiya wanda ba a meeting matatta ce. Duk wata gwamnati, duk wata tafiya, duk wani tsari idan ba a yin meeting, to wannan ya mutu, wannan tsarin ya mutu. Haka kuma duk wani abin da za ka ba da na gudunmuwarka a wannan ƙungiya, in baka zuwa meeting, a kira ka kaki zuwa, ba za ka ba da uzuri ba, to ba za ka iya sauke wannan amanar ba, wanda kuma amana ce akan ka wanda Allah ta'ala sai ya tambaye ka. To abu na gaba sai Allah ta'ala ke cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma yanzu da zaran an zo an yanke wani kudiri, kuma haramun ne wasu su koma baya bayan an zauna an tattauna an ce ga kudirin da za a yi, ko shugaba ya ɗau matsaya, to kawai a aiwatar abin da za a yi a wannan lokacin, a dogara ga Allah. To a gurguje akwai wasu abubuwa waɗanda suke na matsaloli ne waɗanda suke addabar ƙungiyarmu ta Izala, waɗanda waɗannan matsalolin idan shugabanni ba mu fahimce su ba, to lallai mu sani cewa ba inda za mu, kuma ba za mu iya sauke wannan amana ba. Babban matsalar da ke addabar mu shine rashin tsara manufa. Yawanci za ka zo ka same mu muna yin aiki, yawancin gundun kowace gunduma, har gunduma ta inda za ka ce ta fito da master plan ɗinta na yadda tsarin ayyukanta suke na shekara, sai ka ga babu. Haka ne? Yankuna nawa nan suke da wannan tsarin? A wannan shekarar da muke so mu cimmawa? Yau 27 ga watan Zulhijja, nan da kwana 2 ko 3 wannan watan zai kare, sabuwar shekara ta shigo. Mun zauna mun yi tsarin abin da muke so mu cimmawa a shekara mai zuwa? Wallahi kaɗan ne mu. To kaga muna yin aiki da kaki.
28 ne tun ana
28 ko? 28. Sauran kwana ɗaya ko biyu. Jama'a, to me muke, to ina za mu? In ba mu san inda muka nufa ba, ai ba mu san inda hanyar da muka kama ba, ba mu san inda za mu. To wajibi ne mu kasance masu tsara manufa. Mu a matsayin mu na malaman makaranta, farkon abin da mun je makaranta muke dubawa, menene mission da vision na wannan makarantar? Sai a ce ka kawo SDP ko School Development Plan, ko kafin kai wannan plan din sai ka yi wasu abubuwa, SSE, menene menene, duka sai ka yi waɗannan abubuwa kafin. Kuma ba aiki ba ne na mutum ɗaya, aiki ne wanda ake tattaruwa a yi. Abu na biyu wanda ke addaban mu, wanda ba za mu iya sauke amanonin nan ba, rashin tsara wa kanmu hanya ta samar da kuɗaɗe. Kullum idan hidima tana buƙatar kuɗi, a wannan lokacin za mu tattaru ne, abin da aka samu kawai da shi za a yi. Wannan yana wahal da mu ƙwarai da gaske. Yanzu halin da ake ciki, ƙungiyar Izala ya kamata a ce ko a mataki na ƙaramar hukuma ko na gunduma ko na yanki, a ce halin da mutane suke ciki mun ba su tallafi ko yayi. Haka ne ko? A ce yau yankin Shika misali yana da kuɗin da ya sai katan ɗin taliya 10, za a tallafa ma wasu. Duk mutanen da kake gani yanzu a ƙauyukanmu wanda suka zama Kiristoci, wanda da muke cewa maguzawa, muna zagin su, muna kyaman su, me ya kai su zuwa ga addinin Kirista? Sai ka ga sabulu ne. An zo an same su suna sa ganye, yanzu sai a ba su ɗan siket su sa da masu riga, sun ga an mutunta su, don ya fi abin da suke sawa a da. Domin ba musulmai ba ma wannan tsarin. Za ka ga sun je suna ba su magunguna. Yanzu a cikin garin Katsina ɗan gefe kaɗan akwai wani wanda ake ce ma Babban Riga, asibiti ne na fata. Turawan mission suka je suka kafa wannan asibiti. Kuma akwai ga irin nan kamanceceniya a irin nan Wusasa. Me yake faruwa? Mutanen masu cutar kuturta da wasu cututtuka wanda da ake kyamar su, ana ganin su wani abun kunya ne. In ma kana da Wani ɗan uwa wanda yake da irin wannan cutar ba ma ka so a ce ɗan uwanka ne. Su sai suka zo suka jawo su. To sai ka ga mutum yana ya je ya sha magani, ya Allah ta'ala ya warkar da shi. Ta wannan hanyar sun mai da mutane Kiristoci da yawa, miliyoyi a Najeriya. Saboda yanzu babu a arewa, musulman arewa, babu wata barazana wanda take fuskantar musulman arewa kamar Kiristoci. Wannan shine maganar gaskiya. Musulmi baya neman faɗa, amma in ka ji an ce an tara musulmi a hanya, an yanka shi, an bi musulmi har gida da sunan addini an kashe shi, suwa yake wannan aikin? Za ka samu cewa Kiristoci ne. To dole ne bi wannan tsari. Abu na uku yana daga cikin abubuwan da ke damunmu a matakai daban-daban kamar yadda muka lura a Izala, rashin halartar tarurruka. Tsakani ga Allah, rashin halartar tarurruka, mun yi magana akan wannan, ba sai mun sha ba. Wajibi ne ka riƙa halartar taro. Amma babban matsalar da ke faruwa shine irin tsarin yadda ake tarurruka, dole mu canza su. Yana da kyau a samu lokaci kowace gunduma ko kowace yanki, kamar dai a mataki na gunduma, a ba ci gaba akan irin wannan tadribul qiyada din da ake, leadership training, ya kasance an faɗaɗa su ma gundumomi sun ɗauki, sun zo an yi seminar ko an yi abin ya ake meeting, me ya kamata a riƙa yi a meeting. Saboda wani lokaci wasu abubuwa da ake a meeting suke hana wasu rashin halatta. Kamar an ce za a fara meeting ƙarfe 10, ba a fara ba sai ƙarfe 10 da minti 5. Wani nan zai ga to akwai wasa a ciki. To ballantana ma a ce meeting ɗin 10 an kai shi 11 ko 12 sannan za a fara. Sannan wani lokaci ɗaukar dogon lokaci a daɗe ana meeting yana sa ya ginshi wasu su daina zuwa. Maganar refreshment a meeting yana da matuƙar muhimmanci. Shi da maganar gaskiya, saboda refreshment a meeting yana motivating ɗin mutane su fita zuwa su zo meeting. Ɗan adam fa na gaya muku sai da motivation, sai da abin da zai riƙa ƙarfafa shi yana jawo shi. Kamar kaza ne, kana watsa mata dawa za ta yi kanka, amma ta ganka shi kenan, ta ga abokinta, ta ga wanda ta sani. To sannan yana daga cikin matsaloli waɗanda muka samu a wasu wurare, za ka samu cewa izalan mata kasu gida-gida. Sai ka samu akwai masu biyayya ga shugaba, akwai kuma wani ya mai da kanshi shi ɗan ƙaramin shugaba ne, kuma yana jayayya da shugaban. To wannan cin amana ne, ka ci amanar ƙungiyar Izala, ka ci amanar alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah. Don yawanci ba mu san muna ɗaukar shugabanninmu, wai muna ɗaukar su ba kaman kawai inda su ba shugabanni ba ne na siyasa, muna ɗaukar su kaman ba su da galihu, ba su da wani tasiri. Ni dai tsakani ga Allah, babu wani shugaba wanda nake kimantawa, babu wani shugaba wanda ni nake ɗaukar shugaba na a addini a rayuwa ta baki ɗaya kamar shugabannin Izala, kamar shugabanni na addini. Saboda haka inda za a ce wane ne imaminka, waye shugabanka, kai a ƙarƙashin wanda shugaba kake, wallahi shugaban Izala ne. Shi ne magana ta gaskiya. To amma za ka ga yawanci ana samu babu mutunta shugabanni. Akwai wanda za ka ga ya tashi ya gaggaya wa shugaba magana. Akwai masu zagin shugabanni, zagi wallahi an shayi, wasu ku za su ce da haka. Akwai wanda shugaba zai ce a yi, ya ce ba za a yi ba. Wannan insubordination din, rashin biyayya, to saba ma Allah ne. Muddin shugaba ya umarce ka da kai wani abu wanda ba saba ma Allah ba, to wajibi ne ka yi biyayya. To daga nan, ai insha Allah ba zan wuce ba. Daga nan zaka ga yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta, inda duka wanda yana ƙarƙashin rashin kuɗi. Muna faɗin waɗannan matsalolin ne saboda mu sa su a tsari yadda za mu magance su. Rashin abubuwan hawa, rashin abubuwan hawa, inda wani lokacin ana buƙatar abun hawa don aje a yi da'awa da sauransu. Wani abu na kusa da na ƙarshe, abin da zan faɗa.
Shi ne kada mu bari wannan abin ya ci mu a cikin addini. Irin yadda ake rabo ɓangaranci, yadda ake yin rabo na siyasa, wasu suna ɗauka ma a ƙungiyar Izala dole a haka. Wani abin da kawai zai zo, ina ɗan garinmu, ina ɗan yanki na, ina ɗan gundumata, idan babu shi kenan. Aikin addini ana ba da shi ne ga wanda ya cancanta. A aiki na addini za a iya yin shugaba, kai za a iya yin duka shugabannin Izala in sun cancanta ne 'yan gida ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a ga duk sun cancanta su riƙe waɗannan mukamai. Idan ba a ɗauka aka ba su ba a bisa cancanta su, to an ci amana. Ɗan uwa musulmai, mu daina bari tsarin siyasa yana raba mu. Mu daina shigo da abin da ya shafi siyasa a cikin harkar addini, saboda shigo da harkokin siyasa a cikin addini hakika abubuwa ne waɗanda, in na ce siyasa, demokuraɗiyya nake nufi, ba wai ina nufin duka siyasa ba. Shigo da harkar demokuraɗiyya, an yadda ƙungiyar Izala ba ta ƙayyade maka ga wata jam'iyya ko wata tafiya wani ɗan siyasa wanda za ka yi, amma dai kada a riƙa kawo waɗannan bambance-bambancen a cikin tafiyar Izala. Kada saboda wancan yana can ɓangaren, kai kana nan, shi kenan kuma har a izalar sai haka ya kawo rashin fahimta a tsakani. To da ƙarshe, wani abu kuma kira ne ga musamman iyayenmu manyan malamai waɗanda ake gani su ne jagororin shugabanni, su ne wanda ya cancanta su zama abin koyi. Da akwai abubuwa waɗanda ya kamata su gyara, saboda 'yan Izala da yawa suna da ƙorafi akan wannan, kuma waɗannan abubuwa suna jagoranci, suna kaiwa zuwa ga samun rashin fahimta a cikin Izala. Waɗannan abubuwa shine ana samun wasu shugabanni ba wai suna ma Izala faɗa ba ne, suna yi ma kansu faɗa ne. Za ka ga wasu suna amfani da Izala ne domin kawai su su amfana, ba wai don su yi aikin Izala ba. Kuma mutane da yawa cikin 'yan Izala za ka jin an rabe ana wannan magana. Kuma yawanci waɗannan mutanen, mu fahimta, abubuwan da suke yi ba suna yi ba ne fa da sunan ƙungiyar Izala. Su dai kawai an san su ne a matsayin su na 'yan Izala. Don haka in aka je sai a ce 'yan Izala suka yi abu kaza. To don haka abin da nake nufi, tsakaninmu da 'yan shugabannin Izala mu kyautata zato. Ban san wani abu ba wanda shugabannin Izala suke zuwa su aiwatar ba tare da an yi mitin an tattauna a kan shi ba, ba tare da sun yi tuntuɓa ba. Mu bambance tsakanin aikin da shugaban Izala ya yi da kuma wani abu da shugabannin Izala suka yi da wani abu wanda wasu 'yan Izala suka je suka yi. Kun ga akwai bambanci. Ni yanzu idan na je ne abu personal karan kaina, bai kamata a danganta shi da Izala ba, duk da ni ɗan Izala ne, inda ba Izala ta samu. To amma ne abin da nake nufi, mu kasance jakadu na gari, saboda kun ga mutane Izala suke kallo, mutuncin Izala yana zubewa ƙwarai da gaske. Saboda ni ina daga cikin wani zama da aka yi, wani ɗan siyasa ya ce in raka shi wani zama. Zama ne aka yi da malamai baki ɗaya, abin da malaman suka nema a yi masu ba wani abu na maslaha al'umma, ya maslaha kan. To waɗannan abubuwa in suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda ina ƙara jaddadawa, mu sani cewa ba Izala ke wannan ba. Kada ka ɗauka cewa don kaga 'yan Izala sun je wajen wani sun ce wani abu, ƙungiyar Izala ita ce ta je. Ai wa ƙungiyar Izala adalci. To muna fata za mu zama jakadu na gari. Allah Ta'ala ya ba mu ikon sauke wannan amana da ya ɗora mana. Allah Ta'ala ya sanya kuma wannan ya kasance ita ce hanyar mu ta shiga aljanna. Magabatanmu Allah Ta'ala ya gafarta musu, malamanmu da shugabanninmu Allah Ta'ala ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ya taimake su akan sauke wannan amana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A akramakallah, Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce takarda ta farko da aka gabatar.
Sauke ta ba. Zan ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan yi ɗauraya kaɗan, ko in ce zan ɗan yi a gurguje, in ɗan takaita abubuwan da malam ya jawo hankalin mu a kai. Malam ya fara mana bayani akan abin da ya shafi aikin ita ƙungiyar Izala da manufan ƙungiyar Izala. Mu sani cewa inda ya dora cewa babban amanar da ake so ka sauke akan wannan shine wannan aikin, ka tabbatar kai jagora ne don cimma wannan manufa. In ba kai haka ba, inda aka baka mukamin ka ci amana. Abinda malam yake nuna mana kenan. Wannan aiki ko na ƙungiya ɗin nan ya tabbatar mana shine Izalatul Biɗa ko Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan shine babban aiki. To ka tambayi kanka, ni ma in tambayi kaina, shin wannan aiki na tsaida sunna da kauda biɗa, wani gudunmuwa kake badawa, musamman a matsayinka na shugaba? Kai ake fatan ka jagoranci aikin gaba ɗaya, mabiya su biyo baya. Abinda malam ya dora mana a matakin farko kenan. A mataki na biyu, malam ya mana bayani akan hanyoyin da ni da kai za mu bi. Idan muka bi waɗannan hanyoyin, ana fatan cewa za mu iya cin nasara wajen sauke wannan nauyi na amana na shugabanci. Inda malam ya kasa hanyoyin nan zuwa kaso guda biyar. Abu na farko da malam ya ja hankalinmu da shi shine maganar tashi tsaye da dagewa mu tabbatar cewa wa'azi da karantarwa da dukkan abin da aka sani na faɗakarwa ya isa a duk inda muke. Yanzu kana shugaba ne a Kurku, kaka ce da kai nake shugaba yauwa, ko a Nasarawa Buhari ko a Barawar Kuka dai ya kawo. Shin amana ta farko da malam yake so ya nuna mana, shin karantar wannan a masallatanmu, wa'azozin nan na Izala ana yi ko ba a yi? In ba a yi, mun ci amana domin ba mu yi abin da aka dora mana. Kuma kowa da yake da shugabanci, ko ɗan yaya yake, akwai wannan masuliya da aka shi. Abin da malam ya fara jan hankalin mu akan shi kenan. Abu na biyu shine malam ya jawo hankalin mu akan abin da ya shafi cewa wannan shugabancin da muke yi da aikin da za mu yi kakaf, mu yi shi ne don Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan. In ba kai ba, to Allah zai tambaye ka, ni Allah zai tambaye ni, kai ma Allah zai tambaye ki, ke ma Allah zai tambaye ki. Mu sani cewa mu shirya abin da za mu gaya mu Ubangiji. Hanya ta uku, malam ya kawo cewa wajibi ne duk wanda aka makala ma shugabanci, ko ɗan yaya shugabancin yake, ya siffantu da siffa irin ta shugabanni, tun daga kan abin da ya shafi tausayi, neman shawara da yawan mitin tsakanin juna. Sannan yi magana akan dogaro da Allah wajen duk abin da aka samu aka yi yadda shi ne zai kawo ci gaba wajen zartar da shi, a dogara ga Allah. Sannan malam ya kawo mana abu na huɗu, cewa kiyaye manya-manyan matsalolin da ita wannan ƙungiyar take ciki. Malam Allah ya saka mai da alheri, ya zagaya dukkan wata matsaloli da ke cikin ƙaramar hukumar nan. Ina gani babu ɓangaren da ba mu shiga ba. Saboda haka ya san da waɗannan matsaloli, kuma ko ina za ka samu waɗannan matsaloli. Inda ya kawo su, ya kawo su da yawa. Daga ciki shine shugabannin Izala za ka samu da yawa ba su da matsari, plan na musamman akan cewa ga abin da muke so mu cimmawa, ga inda muka sa gaba, ga inda muke ciki, ga inda muke za mu je, ga kuma inda muka fito. Ba mu da wannan. Kenan kamar yana tunatar da mu, ya ku shugabanni a garuruwa, tabbatar muna da waɗannan tsare-tsare, in ba haka ba mu da mafita. Sannan ya kawo magana akan cewa wajibi ne a samar da hanyar kuɗi. Wannan ita ce da yawa duk inda za mu je sai ka gana cewa ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, gaba ɗaya tafiya ta gagara. Wajibi ne mai ƙoƙari kowa a garinsu akwai hanyar da za su iya samar da hanyar kuɗin da za su jagoranci ƙungiyar. Jagorancin ƙungiyar yana buƙatar kuɗi, kuma da wannan kuɗin ne ake iya ma tallafawa har wasu su gane ga irin aikin da ake. Amma a ce kullum sai mun ce jama'a abu kaza ya lalace a masallacin muna da haka za mu yi, to gaskiya mutane suna gazawa.
Sannan ga shedan na tare da mu. Da kun fara tara wani kuɗi, sai a yi ƙoƙari sai a makala ma wani, sai shedan ya turo wani lalatacce, sai ce ai limamin nan sun cinye kuɗin nan. Shikenan sai ya zamo da yawa waɗanda ke shugabancin masallatai da sauransu ko wani abu, sai kaga ana ƙoƙari a turo shedan ya turo wanda zai masu sharri. Amma inda a ce shugabanci ya fitar da tsarin kashe kuɗin da samun su, kawai sai dai ma mutum ya ga ana yi, kaga ba wani magana ta wannan. Wannan malam ya jawo hankalin muhimmancin samar da kuɗi a tafiya. Sannan malam ya jawo hankalin mu akan abin da ya shafi wato matsala na rashin tarurruka da ake da yawa. Akwai wallahi garin da zaka samu cewa kila sai su shekara ba su taro ba ko shekara 2. To ka gaya man, shugaba bai kira taro ba na shekara, ta yaya zai yi a shekara ɗaya, ta yaya zai yi a sauke shugabancin da ke kan shi? Wani tunani suke da shi da za su iya cimma nasara akan abin da suka sa gaba? Sannan malam Hawa yau ya jawo hankalinmu cikin matsalolin da muke fuskanta shine rashin bin shugabanci. Muna da ƙyashi da kuma tunanin in an ce wannan shugaba ne, mu haɗa kai mu bi shi. Cikin shugabanni fa, ko mataimakin shugaba ne kaga yana faɗa da shugabansa, duk abin da aka tsara sai ya koma ya sare, ko kuwa a wancan shugaban kwamiti ne yana faɗa da shugaban ƙungiya gaba ɗaya. Za a ga ana samun irin wannan. Wallahi sai mun gyara sannan muka sauke amana. Sannan na daga cikin jan hankali da malam ya yi har wa yau daga cikin irin wa'annan matsalolin shine ƙabilanci, ɓangaranci, bambancin siyasa. Wannan shi ma tana shiga mu, dole sai mun ƙoƙari mun kauda wannan akai. Wani idan ya san za a ba wani kaza ko wani ne zai kaza, mu dan wajen mu ba shi ba ne, ba zai ba da haɗin kai ba. Wannan aiki ana din Allah ne, kamar yadda ya ce inda a ce misali dukkan waɗanda suka cancanta su zamo shugabannin Izala na local government ɗin shika ne, to a ba su, domin abin da ake so shine aikin Izala ake so. To don Allah mu daina tunanin dole sai an ce an ba wa da dan a ba wanda ba zai iya aiki ba. In muka yi haka, gaskiya ba mu kan adalci ba, ko ba mu ma addini adalci ba. A ƙarke malam ya kawo magana akan cewa jan hankali na musamman da wasu akan samu suna yi, kuma shi ma babban cin amana ne. A matsayinka na ko shugaba ko wakili ko wani abu, sai ka riƙa amfani da matsayinka don ka jawo wa kanka amfani maimakon ka jawo wa ƙungiyar Izala ci gaba gaba ɗaya. Da yawa ana samu, wallahi tallahi duk wanda yake bi abubuwan da yake faruwa zai fahimci yan Izala sun kasu kashi. Akwai waɗanda babban manufarsu a izalance, yaya za a yi a yaɗa wannan manufa ta Izala ta cimma, a ƙara cimma ruwa. Amma akwai waɗanda abinda suka sa gaba shine kawai ina zan fasa don in jawo ma kaina amfani in kai gida. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah ya kushe wa gabanni. Kar ka yadda ka ce za ka yi amfani da wannan ƙungiyar dan ka nema ma kanka amfani, alhali ita ƙungiyar ba don ta ci gaba ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan nasiha da malam ya mana, na tattaro abin da ya a dunkule dan yana yi na ɗauka don mu tunata da waɗannan abubuwan, din Allah mu koma mu ƙoƙari mu ga mun sauke wannan amana. Insha Allah a gurguje, lokaci ya yi nisa. Da ƙarfe nawa ne ake sallah? Ɗaya saura minti 5. To ba da duk abin da za ka yi, ina yake ya gudu kuma. To na zo kun zazzauna ne, malam dawo da zauna ko kowa ce za ka yi, za mu baka minti 15 ko 20, za ka gama? In ya ƙara 20 zai kama nawa kenan? Da 55. Mu yi haƙuri zuwa ya da 55 ya tsaya. Yanzu za mu ji wani aiki ake so a matsayinka na shugaba ko kuma sakatare, menene aikinka a ofis ɗinka? In baka yi ba ka ci amana, baka sauke amana ba. Bayan ga wannan babban amana da aka ambata na gaba ɗaya a dunkule, to wani aiki ake so shugaba ya yi a matsayin shi na shugaba? Wanda zai gabatar da wannan takarda shine Malam Ahmad Garba Dabo. Aka rawa kan bismillah. Malam, canza wannan. A za mu zo tattaunawa da a ajiye wannan tattaunawa da za ta shafi wannan. Bismillah.
Insha Allah, kamar yadda aka umarta, a cikin ɗan takaitaccen lokacin da aka bayar, zan yi ƙoƙari in ɗan matse abubuwa ɗin, ɗauko muhimman abubuwa in gabatar a wannan taro mai albarka. Makala ko in ce maudu'in da aka bani in yi magana a kan shi shine ayyuka na ofishin shugaba da ofishin sakatare. Kuma alhamdulillahi, a dakta a cikin gabatarwar shi na farko ya gabatar da waɗansu abubuwa da suka shafi aiki na shugaba. Amma a bisa tsari na ƙungiya shine za a gabatar da waɗannan domin a san ainihin manya-manyan ayyukan da ya kamata shugaba ya riƙe kuma ya tabbatar da ya gabatar da su. Abu na farko a cikin ayyukan shugaba shine kiran taro akai-akai da sauran shugabanni ko kwamitoci don tattaunawa akan yadda ayyukan ƙungiyar za su ci gaba da gudana. Idan muka kalla wannan, za mu tabbatar da cewa taro shine ruhin kowace iriyar ƙungiya. Komai girma da tasirin ayyukan ƙungiya, matuƙar ba ta gabatar da taruka, to wannan ba za ta kai tsawon rai ba, ba za ta yi wani tsawon rai ba ita wannan ƙungiya ɗin, domin rashin ajiye bayanai waɗanda za su sa ƙungiya ɗin ta ci gaba da rayuwa na tsawon lokaci. Don haka shugaba ne ke da iko na umurtan sakatare akan ya shirya taro na gaggawa ko wanda aka saba yi a bisa tsarin jadawalin taruka na shekara, wanda malam ya yi bayani akan irin waɗannan tsarika. Don haka shugaba dole ne ya tabbatar da ana gabatar da taruka daban-daban kuma a bisa tsarin da doka ta tanadar. Abu na biyu daga cikin ayyukan shugaba shine kafa kwamitocin da suka dace don taimaka ma cin nasarar ayyukan ƙungiya. Wajibi ne shugaba, bisa ga shawarar masu ruwa da tsaki a ƙungiyar, ya kafa kwamitoci na dindindin ko na wucin gadi gwargwadon buƙata da za su taimaka wajen samun nasarar wannan ƙungiya mai albarka. Abu na uku shine sa ido akan shugabanni da dukkan kwamitoci don tabbatar da suna aikinsu akan tsarin da ƙungiya ta shimfiɗa. Sa ido da bibiyar lamuran kwamitoci da ofisoshi da shugaba zai yi zai taimaka wajen zaburarwa tare da ƙarfafa gwiwar ofisoshi ɗin da kwamitoci, kuma hakan zai tabbatar ma shugaba tare da samun cikakkiyar masaniya akan yadda ake gudanar da ayyuka a waɗannan ofisoshi ɗin da kuma kwamitoci, ta yadda zai iya ba da ba'asin halin da ƙungiyar take ciki tare da matakin da ake kai na ci gaba a duk lokacin da aka buƙaci haka. Abu na huɗu a cikin manyan ayyukan shugaba shine amincewa da bayar da umarnin kashe kuɗin ƙungiya idan akwai buƙatar haka. Muna sane da cewa kuɗi su ne ƙashin bayan tafiyar kowace iriyar ƙungiya. Don haka shugaba ne kaɗai yake da alhakin rattaba hannu akan kowace iriyar buƙata ta kuɗi, komi ƙanƙantarta, kuma bisa nazari akan muhimmancin aikin da za a gabatar da su kuɗaɗe ɗin ga ita wannan ƙungiya, domin kauce ma almubazzaranci da lalitar ƙungiya wanda ka iya durƙusar da ita ko ma ruguza ta baki ɗaya. Abu na biyar shine hukunta dukkan jami'in da ya yi laifi ta hanyar dakatarwa ko tsoratarwa ko kuma abin da shari'a ta tanadar don hukunta mai laifi. Wajibi ne shugaba ya shawarci kwamitin shari'a idan akwai kwamitin shari'a ɗin, a amintattun ƙungiya wato trustees da sauran jigajigan ƙungiya a lokacin da za a hukunta wani mai laifi daga cikin jami'an wannan ƙungiya, bayan kammala nazarin kundin tsarin gudanarwar wannan ƙungiya mai albarka akan hanyoyin hukunta mai laifi kafin hukunta shi ɗin. Yin hakan zai taimaka wajen kauce ma yin hukunci bisa kuskure da yin hukunci cikin fushi wanda ka iya zubar da mutuncin ƙungiyar a idon al'umma. Abu na shida shine bin hanyoyin da ya kamata zan zaburarwa ga shugabannin ƙungiya wajen aiwatar da ayyukansu. Abu na bakwai shine shugabantar tarukan ƙungiya a matakin gunduma da kuma inda aka kira shi zai shugabanci taro ko a yanki da sauransu.
Shugaba shine wanda yake jagorantar tarukan ƙungiya kowane iri ne, tun daga babban taro wato general meeting, taron shugabanni EXCO meeting, taron gaggawa emergency meeting, da taro na musamman wato special meeting, da sauran taruka gwargwadon buƙata. Kuma shugaba ya ba mu kowa haƙƙinsa na yin magana a taron, sai in akwai wata lalura, tare da karɓar ingantattun shawarwarin mahalarta da za su kai ƙungiyar zuwa mataki na sama da samun nasara. Abu na takwas a cikin ayyukan shugaba shine tabbatar da cewa an aiwatar da dukkan matsayar da aka cimmawa a taro, tare da bayyana ma sauran shugabanni halin da ƙungiya ke ciki. Ta hanyar bibiyar ofisoshi ne da kwamitoci ne kaɗai za a iya tabbatar da cewa an aiwatar da matsayar da aka cimmawa a taro. Sannan bayar da cikakken bayani ga sauran shugabanni sababi ne na warware matsaloli cikin ruwan sanyi tare da kawar da zargi wanda shaiɗan ke sanyawa a cikin ko a tsakanin al'umma. Abu na tara shine halartar dukkanin tarukan da aka shirya kuma ake neman shugabannin gundumomi ko na yankuna ko kwamitoci su halarta, a ƙaramar hukuma ne ko a jiha ko ma a ƙasa. Idan hakan bai samu ba, to shi shugaba ɗin yana da damar ya wakilta ɗaya daga cikin mataimakan shi domin ya wakilce shi a wannan taron. Abu na 10 a cikin ayyukan shugaba shine bayar da rahoton aiki ga shugaban ƙungiya a matakin yanki idan shugaban kwamiti ne, ko matakin gunduma idan shugaban yanki ne, da ƙaramar hukuma idan shi shugaban gunduma ne, lokaci bayan lokaci. Abu na 11 shine haɗa kai da ɗaiɗaikun jama'a ko ƙungiyoyin da ya dace don cin nasarar aikin ƙungiya. A nan dole ne shugaba ya yi la'akari da waɗanne irin mutane ne ko ƙungiyoyi ne ya kamata ya haɗa kai da su domin kauce ma tsunduma ƙungiyar cikin haɗari ko jawo mata baƙin jini da suka daga al'umma. Abu na 12 shine dukkan wani aiki da shugaban ƙaramar hukuma ya ba ma shi shugaban gunduma, ko shugaban gunduma ya ba ma shugaban yanki, ko kuma aka ba ma shugaban kwamiti, to wannan wajibi ne ya aiwatar da shi. Wajibi ne ga shugaba ya aiwatar da umarnin da aka bashi daga sama, kuma cikin hikima da taka tsantsan, tare da bayar da rahoton yadda aikin ya gudana ba tare da wani ja-in ja ba ko gardama, domin yin biyayya ga na sama kan sa na ƙasa su ma su yi maka biyayya. Haka kuma saba ma na sama shi ma yakan sa na ƙasa su saba maka. Abu na 13 shine jagorantar dukkanin abin da yake da alaƙa da ci gaban ƙungiya a faɗin gunduma ɗin ko a faɗin yankin. Shugaba shi ke da alhakin bin hanyar da ta dace wajen kawo wannan ƙungiya ci gaba ta kowace fuska. Don haka wajibi ne ya tabbatar tare da hasaso hanyoyin da ƙungiyar za ta dogara da kanta, musamman ta hanyar sauraron shawarwari daga ƙwararru da masana da suke a ciki da wajen ita wannan ƙungiya mai albarka. Abu na 14 shine tabbatar da cewa kowane yanki yana aiki yadda ya kamata kuma a bisa tsari, tare da tabbatar da cewa akwai cikakken jagorori ko jagorancin yanki ɗin yadda ake buƙata domin sauƙaƙe aikin. Abu na 15 shine karɓan koke ko ƙorafi tare da sasanci ga shugabannin kwamitoci ko yankuna idan an samu rashin fahimta a tsakaninsu. Abu na 16 kuma na ƙarshe shine aiwatar da aikin da wani jami'i ko ba da umarnin wani jami'in na musamman ko na daban ya aiwatar da shi idan an kasa aiwatarwa, kuma rashin aiwatarwan ka iya kawo tasgaro da ci baya ga ita wannan ƙungiya. Sannan daga baya a ɗauki matakin da ya dace ga ainihin jami'in da yake da alhakin a yin wannan aiki. Wannan su ne ayyuka da suka shafi shugaba, kuma wannan shugaban, shugaban gunduma ne ko shugaban kwamiti ne ko kuma shugaba ne a yanki, ko da shugaban kwamitin masallaci ne, ba na masallatai ba kaɗai. To insha Allah, bisa umarnin shugaba, An ba ni umarnin in dakata har sai zuwa bayan gabatar da sallah, sai a ci gaba akan ayyukan da suka shafi ofishin sakatare ko shi sakatare ɗin kai tsaye. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Insha Allah, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa. Ba a ce a tashi.